وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Huɗubar mu ta yau har ila yau akan dai zaɓe ne na 2023, amma muna son mu buga kyakkyawan misali da jihohin Kaduna, Taraba, Plateau da sauran jihohin da muke da musulmi ko dai masu adadi da yawa ko mafiya rinjaye. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, lalle Allah bai hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku ba saboda addinin ku, ba su kore ku daga gidajen ku ba, ku yi masu adalci. Wannan babu laifi, don Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son masu adalci. Wanda yana halatta mu'amalar mu tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, babu laifi in an yi hulɗa da waɗanda ba musulmi ba. Amma sai Allah ya ci gaba da cewa, kawai dai Allah ya hana ku yin mu'amala da waɗanda suka yaƙe ku ne saboda ku musulmai ne. Waɗannan garuruwan da muke buga misali, tarihi ya riƙe. Ba za mu taɓa mantawa game da iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu, wasu ma da ainihin matanmu da 'ya'yanmu waɗanda suka sha wahalar gaske, wasu kuma ma karkashe su sanadiyar fitintunu da rigingimu da waɗannan ainihin abokan zaman namu da suke waɗannan jihohin suka ainihin aiwatar. Ba daɗe, saboda haka ba mu manta. Kenan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yadda mu maida walittakanmu, mu maida ɗa'armu da biyayyarmu ga waɗanda suke kashe mu, suke koranmu daga gidajenmu, su samu mai exile na dole, ko kuma suna ba da dama, suna taimakawa a karkashe mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wanda ya jibinci al'amuran irin waɗannan, to tabbas yana da cikin zalimi ne. Wanda zai ce ga musulmi, amma sai ce ya fi son kafiri akan musulmi. Me yasa? Saboda wata manufa tashi shi kadai, personal, ta siyasa. Akan haka ne shi wallahi gara arne akan musulmi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce irin waɗannan su ne azzalumai. Kana iya cewa ai wannan siyasar duniya ce, ba siyasar addini ba ce. To amma ka manta mu musulmai ne, kuma wannan mimbarin musulunci. Saboda haka duk abin da za mu faɗi, abin da zai daidai da shari'a. Ba ruwanmu da wata fati, wata ƙungiyar siyasa, ba ruwanmu da wasu mutane waɗanda ba mu ba. Musulmi muka sani, kuma muna kiran musulmi ne, muna karantar da su akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin siyasa ko ba a siyasa, a rayuwar duniya har da rayuwar lahira. Yadda za ka bauta Allah ibada kenan da mu'amala. Ita ce shari'a. Ku ji tsoron Allah ku bayan Allah, ku sani cewa za a tambaye ku game da wannan addinin na musulunci da kuma me kuka yi ƙoƙari a kansa ga kan kanku da kuma wasu daga cikin 'yan uwa musulmi. Menene gudunmuwar, wace gudunmuwa ka bai wa wannan addini?
Allah tabaraka ta'ala zai tambaye mu ranar kiyama. Ka binciki kanka ka ga a matsayin ka ne shekara 30 da kaza, 40 da kaza, 50 da kaza, wacce gudunmawa ka bai wa musulunci? Da a yau za a tashi kiyama, me za ka gaya wa Allah? Ka ce, Allah, na yi kaza, na yi kaza, wanda na yi shi don kai ne, don taimakon addininka, don taimakon bayinka musulmi. Ka tuna, ka yi nazari, in babu to kai maza ka yi, saboda kiyama wata wata rana sai ta ce, kana so ko ba ka so. Ku yi aiki, aikin da maslaha ne gare ku da kuma al'ummar ku, ku miƙa walittakan ku ainihin ga waɗanda suke za su riƙe muku addinin da ma duniyar ku. Wato duk abin da mutum zai yi ya zama to maslaha zai, gyara zai kawo, kar ya kawo ɓarna. Ma'ana ke, kar ka yadda ka jefa wilayarka da ta al'ummanka zuwa ga waɗanda ba sa ganin ƙimar addininka. Wannan muna faɗi cewa kowace fati, in dai wanda baya tausayi musulmi ne, baya ganin ƙimar su, kai bai ma ganin ma ya halatta su rayu, to bai halatta ko da fatin ɗaya ka dangwala mishi, bai halatta. Kamar ka yadda kenan a ci gaba da ƙasƙantar da musulunci, kamar ka yadda kenan a ci gaba da kashe musulmai da suke waɗannan jihohin, waɗanda ainihin ƙiyayyarsu ga musulunci ta riga ta bayyana. To wajibi ne akan musulmi su haɗe kai su tabbatar da cewa walittakarsu ba ta kai ga hannun maƙiyansu. Allah tabaraka ta'ala yake faɗi game da kakanninsu zamanin manzon Allah, yake cewa yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sun kori annabin Allah hadda ku. Me yasa? An tu'minu billahi rabbikum, saboda ku yi imani. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hakim. Ba dan komai suke kyamar ku ba sai dan saboda addini, kun ce la ilaha illallah. Amma kuma har yanzu za ga waɗanda suna rawan ciki, sun ƙosa su ainihin je su dangwala musu, su ba su walittakar su da walittakar sauran bayan Allah a hannun waɗanda ba sa jin tausayin mu, ba sa jin tausayin bayan Allah. Subhanallah. Allah tabaraka ta'ala fa ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa waɗanda ba mu waɗannan ba, ba za su gushe ba suna yaƙar mu har sai sun tabbatar kun bar addinin nan. In suna da iko za su yaƙe ku a zahiri, su ɗauko makamai su karkashe ku, su kore ku daga gidajen ku, su rusa gidajen ku, kamar yadda aka yi wurare wanda ba sai mun ta ambatawa ba. Wai nufin mu mu tada wutar ƙiyayya da gaba ba, amma mu tuna wa kanmu tarihi, don saboda idan mun je ainihin zaɓe ya zamanto muna da kyakkyawar manufa, muna da kyakkyawar manufa. Allah ya kasa kafirai kashi biyu ne: akwai na kirki a cikinsu, akwai kuma waɗanda su miyagu ne. Allah tabaraka ta'ala ya magana kan ainihin waɗanda na ƙware ne cikinsu ɗin nan, babu laifi ku yi mu'amala da su. Amma miyagun arna, gaggan arna, baƙaƙen arna da ke cikinsu, baya halatta ku yi mu'amala da su, ku ba su ainihin walittakar ku, baya halatta, domin ba za su gushe ba suna yaƙar ku ta kowace fuska in suna da iko, don su mai da ku arna kamar su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kullum burinsu, fatarsu, ku zama kafirai kamar yadda suke kafirai, ku zama iri ɗaya, wato duk a shiga wuta tare. Ba sa ƙaunar su ga kun ci gaba ko yaya. Kuma irin wayannan ne za ku je ku dangwala musu. Awa ne ya ganin cewa ai su fatin su ɗaya, ai su jam'iyyar su ɗaya, saboda hakan nan su kowa jam'iyya ta tsayar musu kawai su shi za su bi. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu zamanto masu kyaukyawar manufa. Kenan ya zama wajibi akan musulmin waɗannan jihohin Su dangwala amanar, su miƙa amanar su akan hannuwan musulmi daga cikin waɗanda su suka fi dacewa, don su suka fi tsoron Allah, su suka fi sanin Allah, su suka fi tsoron Allah a kyakkyawan zaton da muke. Sa'annan kuma su suka fi dacewa da su riƙe ragamar jagorancin al'ummar musulmi. Ina al'ummar musulmi wanda mun fi yawa a cikin jihar, misali musulmi kashi 60 cikin 100, amma kuma sai a ce a sai wani arne ne shine zai zo ya jagorance mu. In muka haka, mun ci baya. Muna kira ga al'ummomin waɗannan jihohin su tashi tsaye su mara wa musulmi da ke cikin takara na kujerar gwamnoni da 'yan majalisun jihohin nan, musulmi za su zaɓa. Muka faɗa haka akan mimbari, ba mu laifi ba, mu kira sunan wani mutum ba, ballantana mu ce muna masa kamfen. Mimbari ba wurin kamfen ba ne, amma wurin karantar da mutane aƙida, su samu aƙida cewa musulmi ya fi wanda ba musulmi ba komai raunin shi. Kuma kar ku manta kyaukyawan manufan malamanmu da ta sa suke ainihin zaburar da mu akan cewar in mun je zaɓe mu zaɓi musulmi, shine gaba ake hange, ba wai yanzu ba ne. Muna son mu samar da wata ainihin mai farfajiya nan gaba wacce musulmi za su iya fitowa su tsaya neman takarar shugabancin ƙasar nan ba tare da haufin komai ba, su tabbatar za su ci da izinin Allah. Amma yanzu 'yan siyasar mu na yanzu suna rawan kafa, tsoro ne da su, matsorata ne, gani suke Muslim Muslim ticket ba za su ci, ko kuma wayancan annan su ba 'yan ƙasa ba ne, wayancan su ba su da haƙƙi ne, wayancan su in suka samu dama a kanku, in yadqafu alaikum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Su suka samu dama a kanku, suna nuna tsananin ƙiyasu da gabansu, su karkashe ku, kai fata suke ku zama kafin. Amma mu kuma mutanen mu suka samu mulki, sai a riƙa rawar jiki, ana janyo wancan, ana sa su, ana cewa ai su ma yan ƙasa ne, ai su ma suna da haƙƙi, ai su ma suna da kaza, ana jin tsoro. Ganin kuna jin tsoro, sai su kira ku su rubuta wasu ƙa'idojin da za su ce suna son sai kun cika musu. Sai an mana kaza, sai an gina mana jami'ar arna a jihar, sai an ji haka. Wasu, akwai wata jihar da sai da suka takura gwamna ya ba su filin da za su gina jami'ar arna a arewacin ƙasar nan. Shi kuma saboda yana son zaɓe ya yi musu alƙawari. So muna son manufar wannan da'awar ta cewar musulmi su fito su tsaya takara, ai suna da yanci. Babu wata doka a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ya hana musulmi da musulmi su fito takara. Tunda babu dokar da ta hana arne da arne su fito takara a jihohinsu, mu ma a jihohinmu ba abin da ya hana musulmi da musulmi su fito takara. Hakanan babu abin da ya hana kafiri da kafiri su fito takara a mulkin ƙasa baki ɗaya. Hakanan babu abin da ya hana musulmi da musulmi su fito takara a mulkin ƙasa. Wannan ita ce ainihin farfajiyar da muke son mu buɗe musulmi 'yan siyasa su ƙara samun ƙwarin gwiwa cewar in suka tsaya musulmi da musulmi za su ci zaɓe. Da can ma ba mu san wannan ba, arnan ƙasar da su suka buɗe babin cewa wai Muslim Muslim ticket su ba za su zaɓa. Kuka yi zaɓe ne, kuka fito takara ne, an yi Abiola da Kingibe, an yi kaza, ba wanda ya ce wani mu musulmi za mu yi Muslim Muslim. Su suka fara fito da kalmar Muslim Muslim har ta shiga harshen muka je kalmar ta mana daidai. To me ne laifi ne muka yi? Wa muka saba wa? Ba mu saba wa Allah, ba mu saba wa dokar ƙasa ba. Saboda haka nan muna kiran waɗanda suke musulmai ne a waɗancan jihohin da ake samun ainihin challenges da waɗanda ba musulmi ba, su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi musulmi da musulmi waɗanda za su danka musu ragamar jagorancinsu. Kar su damu da halinsu da yanzu. Muna fata nan gaba wannan tsarin, wannan farfajiya za ta haifar mana da musulmi na ƙwarai waɗanda yake sun riƙe ɗin kowa zai ji daɗi. Hatta an rabu, hatta an rabu. Wilayar mu ce muke cewa kar ku miƙa musu, saboda sun ci amana ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, ba sau ɗaya ba, sau biyu.
Allah tabaraka ta'ala yana umartar da ku baiwa, ku ba da amanan nan ga waɗanda suka cancance ta, su ne zuwa musulmai. Ali bin Abi Talib, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kun ga alƙawarin musulmi dukansu gaba ɗaya guda ɗaya ne, iri ɗaya ne. Mu manufan mu kawai musulunci, litakuna kalimatullahi al-ulya, saboda addinin Allah ya ɗaukaka. Gaba ɗayan siyasar manufar mu kawai addinin Allah ya ɗaukaka. Ba wai ni mai magana ko wani ɗan uwana ko wata kwangila ko wani aikin za a musulunci ya ɗaukaka shine babbar manufar kowane musulmi mai kishin addininsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan alƙawarin kuma mafi ƙasƙanci daga cikin musulmi yana iya ɗaukanta, yana iya ɗaukansa alƙawarin. Ma'ana ko da shi ne ya kulla alƙawari a mamadinmu ya shafe mu. Saboda haka kar ka ɗauka cewa dan ni wa ya san ni ƙuri'a ta ba ƙuri'a ka ɗayan nan kana ganin kai ne kuma makaskanci daga cikin al'ummar musulmi. To wannan ƙwaya ɗayan alƙawari ne ko nauyi ne da za ka ɗora a mamadin sauran musulmin jihar gaba ɗaya ko ƙasar gaba ɗaya. Zaɓen ƙasa ne, duk ɗaya ne. Kai shi ma gwamna wani ai ƙuri'a ɗaya ce shi, matar shi ma ƙuri'a ɗaya ce da ita. Saboda haka nan duk ɗaya ne. Kuma ƙuri'a aka tashi ƙirga ta ba a iya cewa ai ƙuri'ar gwamna ce wannan, wannan kuma ƙuri'a talaka. Mazala yake cewa kun ga duk wanda ya ha'inci al'ummar musulmi, ku 'yan siyasa ku jiya, kar ku ga muna cewa a zaɓi musulmi kuna jin daɗi, kuna hura hanci, kuna cewa yauwa ba mu biya su komai ba, gashi suna mana kamfen. Ba kamfen muke muku, muna wa addinin Allah ne kamfen. Ba 'yan siyasa muke wa kamfen ba, muna wa addinin Allah ne kamfen. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ha'inci musulmi to tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. To kai ɗan siyasa musulmi da kake farin ciki kana jin daɗi akan mimbarori ana ambaton a zaɓe ka, duk da yake ba ambaci sunanka ba, to ka ji manzo Allah yana cewa duk wanda ya ha'inci musulmi, kar mu zo mu zaɓe ka kaga kawai ai a ba kwabanka an zaɓe ka. To in ka ha'inci musulmi, manzo Allah ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kanka da tsinuwar mala'iku da tsinuwar jama'a baki ɗaya. Kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi farillar ka ba, ballantana nafilar. Allah shi ke. Saboda haka nan ku ji, in an karɓa aka ba ku amana ce, kuma wajibin ku ne ku riƙe amana. In kun ci amana, ko da mu ba mu iya kai ku kotu ba, ku sani cewar Allah tabaraka ta'ala shine alƙali a lahira, yana da kotu, kotun da ba a iya. Huɗuba ta biyu tana magana akan falalar wannan addini, don ku gane cewa ba wai don 'yan siyasa muke yi ba, muna yi don addinin Allah. Wallahi azim, ina don 'yan siyasa ne da ba mu hau mimbarin nan. Muna yin wannan jawabin don addinin Allah. ‘Yan uwana musulmi, me yasa muke fifita addinin Allah, muke zaɓen shi a mamadin wani addini? Saboda Allah ne yake cewa cikin Alƙur'ani, Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku alƙawari, bacin imani suka yi aiki na ƙwarai, cewar zai sanya su khalifa a doron ƙasa. Bayan na kirki da suka gabata, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su ne za su gaje su. Allah ya yi wannan alƙawari. So burinmu shi ne za a kai ga wannan lokacin da za a zama to a samu khilafa a doron ƙasa. Abin da Yahudawan duniya, ku karanta wannan aya, take girgiza hantarsu, ba sa ƙaunar su ji an ce za a samar da khilafa a doron ƙasa, sai su ji hankalin su ya tashi. Wato kuna nufin za ku yi addini irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke? Wai kuna neman ku girgiza duniyar, kuna neman ku ci duniyar da ainihin yaƙi, ku mamaye duniyar ke. To abin da muke nema ke. Kuma tafiyar da za a yi ta mil guda da taku ɗaya ake so mata. Wannan shine takun farko da muke. Kar ku damu da suwaye 'yan takarar mu, suwaye. Manufanmu na can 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 gaba. Allah kaɗai ya sani shin mu ne za mu cimma wannan burin ko ‘ya'yanmu ko jikokinmu, amma dole mu fara yin wani yunƙuri. Wannan shine yunƙurin.
Mu riƙa cewa mu tsaye da musulmi musulmi da ɗan uwan shi musulmi su yi ta addini da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda ku bauta masa shi. Ba wani addini ba, ko demokaradiyya ko wata kaza ko ba da wannan addini Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son mu bauta masa. Amma yanzu mun shiga wannan bisa ga larura, amma ya za mu yi tun da larurar nan ba dawwama ba za a yi a cikin larura ba? Kullum larura me kai, wani yunkuri na yi, me kuma muka yi don mu gyara, mu canza larurar nan? Wannan shine yunkurin farko. Mu sanya aƙidar cewa duk zaɓen da zan yi, wallahi al'azim, musulmi zan zaɓa. In yi ƙwarin gwiwa ya tsaye da ɗan mai taya shi takara musulmi, shi zan zaɓa. Ko da kuwa waɗancan arnan ina ganin kamar watakila za su iya yin abin da zai yi mana na ci gaban rayuwa ko ma fiye. Mu ci gaban addini shine farko, ba ci gaban rayuwa ba, gina gangar ciki ba, a gina ruhi, ruhi tukuna. Mu gina ruhi mu, jama'a. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kuma in kuka yi haka zan canza tsoron da kuke ciki ya koma aminci. Duk wannan banditry da waye in dai mun yi don Allah, hankali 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 za ga ya gushe. Duk kidnapping da ake, hankali hankali, alƙawari ne Allah. Wa'ada Allahu alladhina amanu, mun ga wa'ada, alƙawari Allah. Sannan yake cewa sa'annan za ku riƙa bauta min, ba za ku yi shirka da ni ba da kowa, domin ta shirka tana kusa da Allah tabaraka ta'ala. Duk alƙawarin da zai janye. Amma wanda bayan an gyara ƙasa ya dawo ya kafirce, ya butulce, ya ɓata ƙasar, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, sai Allah yake cewa to fa ulaika humul fasiqun, waɗannan fasikai. Ku tsaye da sallah, wato ku riƙa yin takar lokaci kamar da manzon Allah ya karanta, ku ba da zakka, ku yi wa manzon Allah da'a don Allah ya muku. Shi mumini baya damuwa idan ba waɗanda suka tafi akan fahimtar shi sai ‘yan kaɗan. A yanzu tafiyar farko ne, in aka yi nisa za a ga cewa a hankali hankali al'ummar musulmi tana fahimtar inda muka dosa. Ba wai manufar mu ce a zaɓi wani kawai ko wani, addinin. Shi sa wancan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa za ga musulmi sun karkasu kashi uku har huɗu ma. Akwai wanda suka zaɓi wanda aka zaɓa, akwai wanda suka zaɓi wanda yake biye mishi da wanda yake biye, har da ɗayan ma tsallake saboda ya tsaye da mataimakin shi musulmi. To akwai musulmi da suka zaɓe shi, amma duk da haka me yasa? Saboda suna da shakkar tafiya, suna ganin kamar an nema wancan ɗin kamfen, mu kuma addinin muke gani. To nan gaba kaɗan za su fahimci cewa a ga manufar mu, za su fara fahimta hankali a hankali. So kar mu damu, kar mu damu. Jabir ɗan Abdullahi, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah yana cewa kun kwatankwaci na, shi manzon Allah, da kwatankwacin ku kamar mutum ne wanda ya hura wuta. Idan mutum ya hura wuta da daddare, wutan na ci da ƙarfi, za a ga ƙwari da fari da wasu ƙananan insects suna zuwa suna faɗa wutar. Ba wajen suna son su kashe kansu ba ne, ga haske ne, wanda haske yake jan ra'ayinsu. To amma suka fada kuma sai su ƙone. Ai kuna lura ko a cikin abin nan ƙwan lantarki, murfin shi da wani lokaci in ya daɗe za a ga ƙananan ƙananan ƙwari a ciki sun mutu. Sabon ƙwan lantarki shi ke kashe su, amma hasken ke jan ra'ayin su ke zuwa. To manzo Allah ya ce kwatankwacin shi da kwatankwacin mu mu musulmi waɗanda ba su gane da'awar ba tukuna, shine yana cewa kar ku je can akwai wuta, yana kamo belt mazagin mu yana ja, muna kubcewa, muna faɗawa wuta. Abin da yake faruwa da al'ummar musulmi a yanzu ne, malamanmu suna wa'azi, suna kira mu akan cewa mu zo mu mara wa addinin nan baya. Waɗancan mutane sun ce sai sun ga ƙarshen mu, sai sun nuna mana iyakan mu musulmi, musulunci bai isa ba a wannan ƙasar, ko musulunci bai isa ba a wannan jihar. Sai malaman suna cewa ku zo ku mara wa addinin Allah baya ya nasara, addinin shi ya dame mu. Waɗannan su gane cewa waya da ɗaukaka da ƙarfi na ga Allah, sa'annan ga mu'minai. A'a, sai wasu na cewa su sai sun je can, kamar sai sun fada wancan wutar, amma in suka fada ba su san cewa ƙoniya za su yi.
Kana janyo su kana cewa ku zo ga addinin Allah, suna cewa a'a can dai. Ku zo ga addinin Allah, suna cewa a'a can dai. To suna fara can sai su ga sun halaka, sai su ga cewa ashe wancan yaudarar su kawai suka shigo shigo ba zurfi suka yi musu. Sai su ga suna cikin su ma irin baƙaƙen maganganun da suke faɗi akan musulmi da musulunci, sai su yi ta mamaki. A to suna ganin ko tuwon tishe ne, ba za ku iya yin ko a gaban kuma sai a zagi musuluncin, a zagi musulmin, kuma ba ku iya cewa komai ba. To daga nan za su yi nadama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwatankwacin waɗanda ba su gane da awar da ni hakan na abu yake, ina kiran su zuwa ga addinin Allah, suna tsallakewa suna komawa can, ina riƙe ainihin mazagin wandonsu, zariyar wandonsu, suna fisge hannuna. Na'udhu billah. 'Yan siyasar da kuma talakawan al'umma, kar ku zamanto irin wannan. Ana kiran ku zuwa ga addinin Allah, ku zo ku tallafa wa addinin Allah, ku zo ku mara wa addinin Allah, ba kuna cewa a'a wancan mu dai fatin, mu dai fatin mu, wancan ɗan takarar da ke wanda yake wancan da kuke cewa mu mara musulunci da musulmi, me ya mana, me ya mana, shine fa ya rusa mana kaza, shine ya kashe mana kaza, shine ya hana mana kaza. Ba haka suke lissafa ba. Sai su manta da addinin muke cewa mu zo mu tallafa mushi ya ƙarfafa, ba wai ɗan takara. Sai su manta, sai su ba za su yi ba, ba ruwansu, ko da arna za su ɗaukaka, arna za su dangula. Subhanallah, na'udhu billah. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin almunafiqina la ya'lamun. Allah muka sa, ba wani ɗan takara ba. Umar bin Al-Khattab yake cewa ba Allah ya ɗaukaka mu da wannan addinin ne. Ku ji fa addinin. Idan muka nemi ɗaukaka a wani waje ba ga addinin ba, to Allah zai kaskantar da mu. Idan muka yi don addinin Allah ya ɗaukaka, Allah ya san niyyar mu kuma ya ga iya ƙoƙarin da muka yi, gwargwadon effort ɗin da muka sa, gwargwadon nasarar da za mu samu. In mun sa himma mai yawa, za mu samu nasara mai yawa. Muka sa himma kaɗan, nasarar kaɗan. Amma dai Allah tabaraka ta'ala ya alƙawarin sai ya taimake mu. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk waɗanda suka yi wani aiki, wata himma don taimakon addinin Allah, Allah ce zai sauƙaƙe musu hanyar zuwa gare shi. Muka rasa jama'a? Ba wani abin da muka rasa. Kar mu yi tunanin wane ya yi min kaza, a'a, addinin Allah za mu sa a gaba kuma da tunanin al'umma. A ƙarshe, waɗannan ayoyin sun ba mu shawarwari. Allah tabaraka ta'ala ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku mai da na jikin kud da kud wanda za ku miƙa wa littafin su zama ta waɗanda ba ku ba ne. Kar ku yadda ku ce kun dangwala wa arni, in ka zaɓi wancan ka zaɓi wannan. Ka duba ka ga wanne ne Allah ya ce ka bashi walittakarka. Musulmi ne, kar ka ce yana da rauni. Eh to yana da rauni, kamar yadda na faɗa, mu ba shi muke tunani ba, gaba ne. Muna son mu fara daga wata ɗan ba wadda ainihin za ta haifar mana da kyakkyawan ainihin menene rayuwar gaba, future. Ta yi wa a zamanin mu gani, ta yi wa kuma ‘ya'yanmu su zo su dora. Al'ummar da ba ta da hangen nesa ba inda za ta, ba inda za ta. Na sha gaya mana a wannan mimbar, wasu suna cewa ku musulmi kuna da kyakkyawan tarihi, amma ba ku da kyakkyawan hangen nesa, ba ku da future. Kuma gaskiya ne, ya kamata mu canza. Za ga Yahuda za su iya shirya abin da za su yi nan da shekara 1000. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة, 1000 years, وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. To amma ba wai yana nufin ni zan shekara 1000 ba ne. Ku gane, plan ne na future. Ni ne yi abin da dai na tsaya, ‘ya'yana za su zo su dora, su ma su ƙara plan ɗin gaba, ‘ya'yan su dora, haka jikokinsu. Yanzu moriyar da suke ci ta yanzu ba su suka tsara, kakanninsu suka tsara musu. Su kuma yanzu suna tsara wa nasu. An ɗan kawo mana misalin wani dattijo ne aka yana shuka dabino, ya tsufa tukun-tukun, kamar ka ce shekara 90 ko 100, yana shuka icen dabino. Ko dabinon agric ɗin nan shekara nawa yake kafin ya fara yin fruit?
Balantana irin na da wanda yake kawai sai in ruwan sama ya sauka zai ji damshi. Sai wani ya zo ya ce, "Haba dattijo, ka za ka shuka dabino da kai ka farfashe, me za ka yi?" Sai ce, "Haba yaro, idan da kakanninmu ba su shuka dabinon ba, mu da me za mu ci? Wannan shukan da kaga nake ba wai don in ci 'ya'yanmu ne, a saboda 'ya'yanmu ne da jikokinmu na gaba." Kun ji planning. Al'umma musulmi, za mu iya kawo wani template nan da shekara 20 ko 30 ko 50 cewa ga abin da muke son 'ya'yanmu da jikokinmu su gada na ci gaba da ɗaukakar addini a ƙasar nan? Ba mu da shi. Shi ne ma'ana muna da tarihi, muka fara ba da tarihi sai na wani sai na, sai ka ji kowa ya shiru, ya ji daɗi, sai kai madalla da musulunci. Amma babu wani abin da za mu ce to yanzu kuma mu ga abin da muka shirya wa jikokinmu da jikokin jikokinmu, ba mu da shi. To mu fara yin wani abu, wannan shine fari. Mu karfafi 'yan siyasa, mu sa su daina jin tsoron fitowa iri-iri su ce musulunci za su. Babu wata dokar da ta hana su yin haka, babu aya, babu hadisi. In fact ma ayoyin da hadisan ma taimakon su za su ƙarfafa su za su. Babu wata ayar doka a cikin kundin ƙasa, kundin tsarin mulkin ƙasa da ainihin ta hana wannan, babu. To tsoron me kuke ji? Mulki fa na Allah. Duk yadda kake tunanin ainihin za ka haɗa kai da waɗancan, idan Allah bai baka mulki ba, wallahi abin ba za ka samu. Na ji wani daga cikin 'yan siyasa yana cewa sun kashe 400 billion don su samu mulkin na, amma ba su samu. 400 billion naira, 400 billion, subhanallah. Abinda za ka ci sa a gaba, abinci kawai da magani da sutura da yawo duk inda za ka je a duniya ka dawo ka gole, ba za ka iya kashe su ba haka mutu. Kana shekara wajen 70 da wani abu, 80, ina za ka iya kashe 400 billion? Amma ka kashe fiye da haka. Don ka gane, don Allah ya nuna maka mulki na Allah, mulki ba hannun arnan da yake ba. Wannan arnan nan ba su ke ba da mulki. Kar ka ɗauka cewa ai kayi ne don saboda kana neman ra'ayin su kai ma don su dangwala maka. 'Yan siyasa, ku waye, ku gane cewar mulki na Allah. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kar ku maida, mu kuma shawarar da ake bamu, kar ku maida waɗanda ba ku ba su zamanto su ne ainihin na kudda kuddinku, waɗanda ba sa saurara wajen cutar da ku. Kullum fatansu wahala, sha wuya, da wani abu ya faru sai su kai ai Allah shi ƙara. Sai a ce ai mota ta je ta yi karo da ainihin wata tanka, mutum kusan 100 da wani abu sun mutu. Ya ce a ba su ne suka zaɓi shugaban ƙasa, Allah ƙara. Don Allah ka ji ba rai ya mutu, amma ka ce Allah ƙara, saboda me? Ya zaɓi shugaban da kai ba shi ne ka zaɓa. Wallahi kullum haka suke tunanin su fage. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kiyayya ta bayyana a bakunansu, suna faɗin miyagun maganganu, amma zuciyarsu ta ɓoye fiye da haka. Abin da zukatan suka ɓoye wallahi sun yi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ina muku bayanin ayoyin nan ne don ku hankalta, ku zama kun waye, ku al'umma musulmi, ku waye. Mimbari wajen wayar da ku ne, wayar muku da kai. Allah tabaraka ta'ala ce ga kunan ku ne kuna kuke son su, amma su wallahi ba su son ku. Kun yi imani da Qur'ani da littattafan da aka saukar, hatta annaba da aka aiko musu, duk kun imani da su gaba ɗaya. Amma in suka haɗu da ku sai su ce ai tare muke, ai fatin mu ɗaya, ai mu kaza, ai ƙasar mu, ai jihar mu ɗaya, ai ba kai bla bla. Amma suna ba da baya, sai su ciza yatsa su ce da ma dai wani mugun abu ya faru. Kullum haka tunanin su yake. Allah tabaraka ta'ala ce ku ce kul mutu bi ghaidikum, sai dai bakin ciki ya kashe. Ba wanda zai mutu daga cikin mu sai wanda kwanan shi ya kare. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai samu musulmi a ƙasar sai face abin da Allah tabaraka ta'ala ya dama can ya kaddara zai sami. Saboda haka nan kar ka ji tsoron komai, ka yarda da Allah, ka dogara ga Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala ƙarshe ce Allah yana sane da abin da kira za su ta ɓoye, ya san kiyayyen da suka ɓoye a cikin zukatansu, kuma zai tona masa asiri. Allah ka tona masa asiri. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka kare mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai waɗanda Za su ci tsoronka kuma su kyautata maka.